Masu kallo da sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci. Sannan mu da sake kasancewa tare cikin wani sabon shiri na Bakon Mako. Shirin Bakon Mako shiri ne da ke karɓar bakunci na mashahurai ko fitattun 'yan siyasa ko kuma masu ruwa da tsaki a da'irar mulki. Wanda a wannan karo muka karɓi bakuncin shugaban jam'iyyar ADC a jihar Kano, wato Alhaji Musa Sha'ibu Ungogo, wanda da shi za mu tattauna a cikin wannan shiri a wannan mako kan al'amuran da suka shafi harkokin siyasa da kuma al'amuran da ke kai komo a da'irar wannan ƙasa tamu. Alhaji Musa Sha'ibu Ungogo, a madadin masu kallo muna maka barka da shigowa wannan zaure.
Assalamu alaikum.
Sunana Ibrahim Ishaq dan uwa Rano kamar yadda aka saba, da fatan za a biyo mu don jin yadda shirin zai kasance. To Alhaji Musa Sha'ibu Ungogo, bisa al'adar shirin muna bayar da dama ga bakon da ya shigo wannan zaure domin mu ji takaitaccen tarihi na gwagwarmayarsa a fagen siyasa. Daga wani lokaci Musa Sha'ibu Ungogo ya shigo wannan da'ira?
Oh, jama'a assalamu alaikum. To ni kusan tun 1979 lokacin da aka kafa PRP, kusan tun lokacin na shiga harkar siyasa, kusan shekara 40 da wani abu. Kuma wani abu mafi ban sha'awa, ni a rayuwata kusan ban taɓa yin komai da ya kai siyasa daraja ba.
Gaba ɗaya.
An yi mulkin soja, mukan koma a hamayya mai ta caccaka su, ko da waɗanda da ba mu yi haɗu a jam'iyya ɗaya ba. Misali, ni mun yi PRP ta Malam Aminu. Bayan mun shiga PRP nan aka ta yi tun ina chapter muna mun ji local government, muka zo Ungogo, haka muke ta yi har Allah ya kawo mu jam'iyyar NRC. Lokacin da an yi juyin mulki muka koma wuri ɗaya. Daga baya Babangida ya zo ya ce zai yi NRC. Lokacin NRC ma na yi sakatare na local government a lokacin muna sabuwar Ungogo lokacin NRC ɗin. To daga nan abubuwa suna ta tafiya. Ni ban taɓa yin abin da ya wuce siyasa daraja ba. Kuma duk wani ɗan siyasa da yake garin nan da wanda yake a raye yanzu ya san ni akan wannan fagen. Nakan taɓa noma, amma na damuna nake yi.
Na'am, ba na rani ba.
Ba na rani ba. Nakan taɓa in babu kuma mulkin soja, muka shiga ƙungiyoyi kamar na tuna da Malam Aminu Kano, ta yin abubuwa na zuwa dubiya da tallafawa 'yan uwa da kuma jin labarai. Ana kama na labarai na an cuci wani, an yi shari'a, an shiga shari'a da shi, ba shi da lauya, mukan wuce gaba. Ko a ina ne a ƙasar Kano, a ƙungiyar mu ta tana da Malam Aminu Kano, nakan yi, ni nake shugabancin ta. Nakan wuce gaba, ko ga wani a asibiti, mukan roƙi mutane a taimaka mu tallafa don a fitar da shi daga cikin matsi da hukuba da aka shiga ta rashin lafiya, kuma ba yadda za a yi tun daga yadda ƙasar take. Sai ƙungiyoyi na sa kai kamar ko da wannan Road Marshal da Professor Wole Soyinka ya kafa, Road Marshal ta kiyaye haɗura. Ina ɗaya daga cikin a Kano wanda ya karɓi shugabancin ta tun shi Wole Soyinka da Ibadan da can ko a Lagos yake yi. Haka muka yi ta yi har muka zo aka ce a koma siyasa. Aka zo komawa siyasar da lokacin ina tare da Malam Lawan Dambazau da Lili, Alhaji Lili Gabari.
Lili Gabari.
Eh, wani lokacin kuma nakan je ina tare da ɗan masanin Kano da Yusuf Mai Tabasile. Haka muka yi ta rayuwa tare da su, da su Alhaji Tanko ya kasai, su Alhaji Mudi Speaking. Waɗannan na zauna da su zama na gaske, na koyi abubuwa masu burgewa wanda su suka taimake ni a wadda yadda nake tafi kada rayuwa yanzu. Sun ɗebo NEPU, muka yi kaciɓa da su a PRP. Kuma duk rigimar da aka yi a Kano akan siyasa, ni ba jiyau ba ne, Ganau ne akan harkar siyasa.
Ganau ne.
Duk kusan duk abin da ka tambaye ni a Kano, in dai harkar siyasa ce, na san shi. Waɗannan sababbin ma da suka shigo, wanda suke da nasibi su zama gwamna ko su samu sanata ko 'yan majalisar jiha, wasu kuma an naɗa su kwamishinoni, dukkaninsu wasu ma ba su kai mu ba, amma Allah mai cancanza lamarinsa ne. Mun gode wa Allah da ya yi mu haka. Kuma yau gashi tun muna chapter.
Yau har mun gangaro mun zama jiha guda muke riƙewa ta jam'iyyar da muke da yaƙini Allah zai ba mu galaba, za mu kori waɗannan mutanen da ba su iya tafikar da mulkin mutane a jiha da Najeriya gabaki ɗaya ba.
Wato kuna da wannan yaƙini?
Muna da yaƙini ba
To, kafin mu shiga harkokin siyasa, daga dai cikin irin tarihin da ka bamu, Alhaji Musa Sha'ibu Ungogo, ka ɗauko tarihi na zama da gogaggu kuma fitattun 'yan siyasa jagorori a wannan yanki namu, irin su marigayi Malam Aminu Kano, Lili Gabari, Mudi Spikin, irin su Tanko Yakasai ɗin nan da ana ganin gogaggu ne inda za a zo akan wannan fage.
Malam Lawan Dambazau.
Malam Lawan Dambazau.
Allah ya fi.
Me da zaka iya kawo mana daga cikin tarihi na gwagwarmayar siyasa da ka riska tsakanin kai da ire-iren waɗannan fitattu, wadda ya shiga kundin tarihin rayuwarka, da duk lokacin da za a tuna irin waɗannan mutane sai ka tuno wannan tarihi?
Rigingimun da ya faru a PRP. Kullum ina tuna su.
To ya suka kasance a lokacin?
Abin da ya faru kullum zai baka mamaki, sai dai mu kira shi shaiɗan ne ya shiga tsakani. Yan uwa ne, abokan gwagwarmaya ne tintintini. Da ni na san wannan, sun yi rayuwarsu tuntuni kuma tare aka zo PRP. To a nan aka samu matsalar da ba a taɓa samun irinta a jam'iyya ba. Musamman a Kano an samu saɓani da Muhammadu Abubakar Rimi, Allah ya fi masa, da Malam Aminu Kano, Allah ya fi masa. Tsakanin su ma a shekaru shekara 20. Alif tara da 1920 aka haifi Malam Aminu, 1940 aka haifi Rimi. Idan ka zube a ƙasa ma ya haife shi gabaki ɗaya ya haife. Tazararsa shekara 20. Ba mace ba, namiji ma ya baka tazarar shekara 20 ya haife ka.
Ƙwarai kuwa.
Haka aka zo aka samu saɓani sanadiyar wasu shaidanu, duk mafi akasarinsu sun rasu. Ta zo da abun ma, amma sai dai tarihi. Tarihi wani abu ne.
Dama shi tarihi ai baya afuwa an ce.
Baya afuwa kan kowa. To wannan abin an sami wannan saɓani, na koyi yadda rigima take tashi da kuma yadda ake kashe ta, da wadda kuma ba za ta kasu ba sai dai Allah ya bi haƙƙi. Sannan na koyi rashin tsoro, na koyi rashin ganin mai mulki da girma tun ma in ba shi da gaskiya ba. Na koyi yadda za ka yi magana a yaƙi yau, na koyi yadda idan ne magana za a zauna lafiya. Na tunkari mai mulki, na koyi abubuwan da in ne masa magana na san daman da rigima za mu tashi. In kuma na san kalmar da zan gaya masa, in na yi ta na san wannan kalmar zai iya riƙe ni har yadda ya ɗau shawarwari na, ta kasance ma har ya nemi tayi na mukami ko na kuɗi.
Ma'ana kowane salo na siyasa dai ka riga ka gama samun ilimi a kansa.
Na samu ilimi akan harkar siyasa fiye da komai a duniya. Saboda zama da waɗannan gogaggun da ne.
Masha Allah.
Kusan waɗansu ma daga cikinsu wasu ba sa shiri da wasu. Amma ni ina shiri da dukkaninsu. Ina jin, ina samun labarin abin da ya haɗa su faɗa. Kuma ina samun labarin yadda kowa iya matsayin yadda ƙiyayya take tsakaninsu, da wane da wane ta ƙiyayyar mai ɗan sauƙi sauƙi ce. Da wane da wane ƙiyayyar ba ma za ta yiwu ba, sai dai ranar gobe kiyama Allah ya bi haƙƙi. Wannan na koyo wannan, na san wannan darasin. Wasu suna nan da rai kamar Alhaji Tanko Yakasai, amma Alhaji Sani Zangon Daura amini ne na ɗan masanin Kano marigayi. Na koyi abubuwan da masu ɗauke da ban mamaki.
Amma a wannan lokaci ka iya taka wata rawa wajen warware wasu daga cikin ire-iren waɗannan rikice-rikice ko rashin fahimta tsakaninsu?
Ba zai yiwu in iya ba, saboda ba da idan dambu ya yawa, Bahaushe ya ce baya jin mai. Ba zan iya ba, sai dai ni ilimin yadda abin da zai zo gaba. Yau gashi duk sun tafi lahira sun bari. Na san dalilin, na san abin da yake haɗa, kuma ko yanzu rigingimu suka tashi a siyasa, na san ta inda nake kamawa, na san kuma ta inda zan warware. Saboda wancan zamantakewa da muka da su na shekaru da yawa.
Ka samu gogayya.
Na samu gogayya mai ƙarfin gaske, domin Allah ya gani na taimaka wajen dasashe ƙiyayyar tsakanin wasu, Kafin su rasu. Akwai wanda in ka je ma ba shi da aikin yi, zagin ɗan uwansa yake suka tafi tare. To nakan ƙirƙiri afuwa ko kuma wata kalma da za ta dakushe wancan ya zagi wancan.
Zafin ƙiyayyar, eh.
Eh, nakan iya cewa ai kuwa ya ce kaza kaza, wanda ko bai faɗa ba. Na yi ne haka tsakanina da Allah don in dasashe rigimar, don kowa kamar yaƙi ya ɗauke ta. Amma daga baya kuma sai na yi wannan ƙoƙarin ƙwarai da gaske a wajen manya-manyan mutane da suka yi rigingimunsu da kuma Allah dai ya yafe musu.
Amin ya hayya qayyum.
Amma dai
An sha fama.
Na sami ilimin zama da zaman duniya na siyasa.
Wannan abu ne a cikin ilimin da ka samu ya zama ya shafi rayuwarka kai tsaye ta fuskar gamuwa da wani ƙalubale ko wani raɗaɗi da ka kasa mantawa da shi a ma'amalolin da kai da dukkanin abokan gwagwarmayar siyasa?
Wato bayan Rimi da Saba zo an rufe, sun yi kurkuku, an yi ku. Dukkaninsu na yi hira da kowa daban-daban. Sun ban labarin waɗanda suka haɗa su faɗa. Wannan ya taimaka min ƙwarai, don Muhammadu Abubakar Rimi da ya dawo daga kurkuku, an taɓa haɗa sun yi kurkuku ɗaya da Sabo, da ya dawo ƙarshen sama taro shi ya taro Sabo. Ko da Sabo ya mutu a Germany, Rimin ne ya tafi Germany ɗin ya taho da gawarsa. To na riski Sabo ya gaya min daga inda faɗan ya fara. Rimi kuwa ai ya wuce riska, sai da ta ƙare kusan muna awa 24 da shi yana bani labarin abubuwan da suka faru, wanda shi ma ina da a rayuwa, kuma ina da Bashir Tofa a ƙarshen rayuwarsa, shi ma ya gaya min dangantakarsa da shi Rimin da kuma abubuwan da ya masa na adamiya na ɗan adam, wanda shi ne dalilin da yasa suka ƙi haɗuwa a jam'iyya ɗaya, wanda haka dai aka rabu. Ba faɗa ake ba, amma kowa Kowa bai yarda da ra'ayin kowa ba.
Amma dai tasu bata zo ɗaya ba.
Na koyi yadda 'yan siyasar Kano suke haɗa faɗa ba gaira ba dalili. Na koyi yadda za a sulhunta faɗa. Na koyi wannan hannunsu, kuma na ɗau darasin cewa dukkaninsu mai mulki da ka sani, ina iya gane shi daga kalamansa in ba shi da gaskiya.
To amma baka ba mu misali na ɗaya daga cikin wata wani faɗa da aka haɗa tsakanin su wanda ya haifar da wani tashin tashina ko wani al'amari mai girma ba?
Faɗan PRP da Muhammadu Abubakar Rimi da Malam Aminu. Sai da rayuka suka saraya sosai, mutane suka mutu, wasu ba ko sunansu ba za ka ji ba. Kamar Sabon Wakilin.
Kuma a dalilin wasu masu kunna fitina ne tsakani.
Kunna fitinar da aka yi, Sabon Wakilin Taure a titi aka kashe shi. Aka buga masa bulo aka an yi amfani da ƙarfe da ke yana da tauri, bai rasu ba, aka yi amfani haka. Su ma ɓangaren shi Rimin an karkashe mutane, wasu ma ko labarin, an tsinke wasu hannu, an yanke wasu agara a kwanan Ɗangora. Abubuwa da yawa an yi su na kisan kai, na raunata ɗan adam da ƙone gari.
To amma duk waɗannan jagorori kafin rasuwar tasu, kana ba mu tabbaci kenan na cewar duka sai da suka fahimci cewa ziga ce ta waɗansu shaidanin cikin gida ta janyo musu wannan matsala?
Ko ja babu, dan ne Rimi ya gaya min wanda ya dinga kawo masa labarin kaza kaza. Kuma ƙarshen Sabo Bakin Zuwo da ya dawo a gidan Rimi ya zauna kusan kwana 14, domin gidansa ya lalace, ruwa ya shiga ɗakin, har ɗakin da yake kwana, abubuwa sun taɓarɓare a gidan. Da ya zo bayan sun dawo daga kurkuku, gidan Rimi ya zauna kusan makonsa 2. Daga baya aka gyara gidan, aka kuma ci gaba da rayuwa ga baki ɗaya. Hatta mutuwar Malam Aminu Kano, hatta dalilin tafalilin da yadda abin da ya sa ya rasu, za ka ji an ce ya rasu 17 ga watan April, ran wata Lahadi, 1983 da safe ƙarfe 9. Don haka ita mai sanarwa a rediyo ta sanar. Ɗan majalisa mai ci na Minjibir Local Government muna yana bacci, ni na je na gaya masa, na ce Malam Aminu ya rasu. Ya ce ƙarya ne. Na ce a kunna rediyo aji. Ana kunna rediyo Kano, mace ce ma take sanarwa tana "Allahu akbar, Allahu akbar, Allah ya yi wa Malam Aminu Kano rasuwa." Ba Bayan ya sha da ƙarfe 9 na safe, bayan ya sha shayi da safe. To, na tashe shi daga bacci.
Ba ma bayan ya yi rashin lafiya ba.
Bai rashin lafiya ba. Irin wannan abubuwan wasu ba za su faɗi yanzu ba. Faɗa ma rigima ce.
Sai ya zama fami.
Sai ya zama fami, sai mutane su ga kamar ma kai wani iri ne, me yasa kake yi? Ba wani abin da ba mu sani ba. Kuma da ni aka yi harkar nan ta garin nan da 1979 zuwa yanzu, gani Allah ya bani da rai, kuma na gajiya, na ga yau, ina fatan ga gobe.
Allah ya ba da rai da lafiya.
Amin, na gode.
Kuna fata na karɓar mulki daga hannun waɗannan gwamnatoci kamar yadda ka faɗa ƙarƙashin ita wannan jam'iyya ta ku ta ADC. Amma kafin wannan ƙuduri ya cimma nasara, wanne ɓangarori kuke kallon gazawa game da mulkin da ake, musamman a gwamnatin tarayya?
To, zan so a ce mun fara daga jiha, amma tun da ka tsokano inda za a fara a nan ne, nan ce tafi gazawa fiye da kowa.
Gwamnatin APC.
Gwamnatin APC.
To.
Gwamnatin APC, abin da ya kawo ta Najeriya abu biyu ne. Harkar tsaro da kuma ƙabilanci da ake yi. Wannan dalili ya sa mutanen Arewa, bayan Buhari ya shekara 12 yana tsayawa takara bai samu nasara ba. Mutane na da ciwon wannan a zuciyarsu. Daga baya aka zo gwamnoni biyar suka ce sun shiga maja, aka haɗu aka jinjina jiniyar 'yanci, aka zo aka karɓi, aka kori Jonathan, aka kore shi saboda abu biyu: ƙabilanci da kuma harkar rashin tsaro da ta dami Borno da Adamawa da wani yanki na Yobe.
Arewa maso gabas dai.
Wannan ce ta sa dan har shi uban tafiyar kafin ya rasu yana yaƙin neman zaɓe ya zo Kano ya ce ai maganar harkar tsaro idan ta wuce mako 2, wata 2 ma, ai ya izgili ya nuna cewa zai iya. To, bayan ya karɓa sai ga sababbi kal a ciki garin su ma ba a noma, ba a iya kwana, saboda ba a zo da babu tsari, ba da nufin a gyara aka zo ba, nufi ne na rashin iya tafikar da mulki. Mutane ne suke so kawai su zo su ji daɗi, sai aka saka 'yan gata wanda da ba sa komai, ba su isa komai ba, darajarsu ba ta wuce kwandasta, sai ga su da kuɗi, suna iya siyan jirgin sama, suna iya siyan garuruwa. Akwai ɗaya daga cikin minista ma da ya yi wani alfahari sai suna da kuɗi kuma za su ci zaɓe da kuɗi. Irin wannan abubuwa na rashin hankali haka suka yi tayinsa. Aka samu arewa ma gabaki ɗaya, idan ka ɗauko daga Kebbi, Sokoto, Zamfara, Katsina, yau yaƙin Doma ba zai bar Awai ba, har ya shigo ƙasar Shanono a cikin ƙasar Kano, saboda babu gwamnati ingantacciya. Sannan mutane ba sa iya noma, mutane ba sa iya fitowa su kwana a gidansu. Akwai garuruwa aƙalla sun kusa gari 237 tsakanin ƙasar Shinkafi, ƙasar Kebbi zuwa ƙasar Katsina, babu kowa a garin.
200 da?
Eh, ba kowa a garin. Satashi Bello Turji mutum ne fa guda ɗaya ɗan Najeriya, Bello Turji, shi ke ba da umarni gari kaza su tashi, gari kaza su tashi. A ƙasar da za a kama janaral na soja, a ɗau hotonsa a yanka shi ko a kashe shi a gaban mutane. Shi irin ƙasa ne wannan? Tur da wannan irin mulki a ƙasto masu kare ka ne ga abin da aka yi musu. A ƙasar da gwamnati ta ce ta kasa, 'yan bijilanti za ta ɗauka su ɗari ko da nawa ta ba su training. Najeriya da aka yi faɗa da ƙasa da ƙasa, a ƙasar nan aka yi basasa. Sojojin ƙasar nan suka rabu kaso uku, kaso biyu suka tafi kudu. Aka ƙarasa da sauran sojojinmu na arewa, aka yi yunƙuri aka kwato Najeriya. Wa'annan sojojin suka kwato Najeriya ta zama Najeriya guda ɗaya. Yau su ne ga jeji a Bargu, a ƙasar nan yake, ba a Kamar yake ba, ba a Chad ba ko Nijar. Hekta 600 a Niger. 'Yan bandit suna ciki, kowa ya san suna ciki, suna iya kama mutum su kai shi a yi ciniki, har da POS ana sa musu kuɗi. Wacce irin gwamnati ce? Idan muka haƙura muka rabu da wannan, tarihi zai tsine mana albarka.
Ba mutuncinmu ba ne a ƙasar nan mu bar irin wa'annan wa'anda ba su iya tafi da gwamnati ba. Wannan gwamnatin, saboda taima dabara su yi su ɗauki hankalin mutane, sai aka ba da gingima gingiman mukami na harkar tsaron, sai aka ba mutanen arewa. Saboda me? Saboda shi fitinan nan da su fitinan nan daga jihar Arewa suke. Ba yau ta ƙare.
Amma ba niyya ce mai kyau na cewar tunda ku kuka fi sanin matsalolinku da kanku, ga dama an baku don ku warware ba?
Sai ka sa ƙwararru. Ai ba abu ba ne son kai. Ai muna da mutane har wanda zai iya shugaban ƙasa, kana da material ɗinsa a arewa, kana da waɗanda suka san za su yi. Ai ice da mai kama kan kota. Ya za kai ka ɗauki aikin kwaɓar ƙasa ka ba wa yaro jariri? Ka san ƙasa ba za ta kwaɓu ba. Ka ɗauki aikin yin tuwo, za a yi abinci na biki, ka ɗauki yarinya 'yan shekara 6 ka ce tuƙa tuwo kwano 10 a yi miya ta 'yan biki ce. Ai su sun sani.
Ma'ana waɗanda aka ba damammakin ba su cancanta ba kenan.
Ai da sun cancanta, da wancan aikin ko kwana mako 2 ba za a yi ba, sai an ga yanayin yadda aikin yake, sai an kori wannan gai. Mutane ne fa kamar mu masu yin wancan abu. Ba fa wasu mutane ne aka sako su daga jirgin sama ko daga sararin samaniya suka dirga ba. Su Bello Turji ne fa, 'yan iska ne fa kawai a titi. A fashin kafi suke, yana nuna ya yi bidiyo, ya yi tsiya, ya zagi soja, ya zagi shugaban kasa, ya yi abin da ya ga dama, kuma a yi saci mutane a je a bashi kuɗi. Babu wanda yake magana a ƙasar nan. Wace irin ƙasa ce? Kuma sunan akwai mulki. Ƙasar da za a dinga rance tun kana jin lissafin har lissafin maka daina ji. Ka zaɓo ɗan majalisa ya je can, sai dai ka gan shi ya zama ɓule ne ko wai an siyar ma. Yadda Bello Turji ke sayar da mutane, haka nan gwamnati take siyan 'yan majalisa daga jam'iyyarsu, sai ta siya, sai a basu kuɗi.
Amma wannan zargi ne ai, kaga babu tabbaci.
Babu Magana zargi. Akwai 'yan majalisa da suka zo kuɗi ma suka sa a gaban su suka aka ɗau hoto. Akwai waɗanda bukatun da suke yi sun fi jiha, sun fi abin da jihar su ma za ta yi. Akwai waɗanda yau in mutum ɗaya tashi sai ya sai babur 1000, ya sai mota 500. Ɗan majalisa fa mai wakilta sai ce an ba wa masu kaza kaza. Kaza.
Wannan duk ba daga kuɗaɗen constituency projects da ake basu ba ne su yi wa jama'a aiki?
Siyan mota 200 da babur 1000 shine aiki? Kullum ina gaya muku, wannan abin da muka ɗauka na rashin hankali ba inda zai kai mu a ƙabe. Ka je ka tarar wa yake yin wannan ɗan majalisar da ya fito daga Oyo, Ogun, Osun, Ekiti da Lagos. Wa ya sai babur? In ka je za ka tarar. Bari in baka misali ba kaɗan inda za ka san akwai matsala a garin nan. Akwai dam dam da muke da shi a ƙasar Kano guda 24. Sai aka raba mu da Jigawa. Jigawa sai suka ebi wani sashi na wasu dama-daman suka shiga ƙasar Jigawa. Ragowar da ya rage mana 17. A 17 nan kaɗan daga ciki akwai Kafin Ciri, Guzaza, Joda, Thomas, Wasai Dam, sunansa Jakar Dam, a sunansa na aka raɗa masa official name ɗinsa Jakara. Ga wani can Cala Goje. To sun kai 17 da su guɗe. A 17 nan wallahi a wani ɗan siyasa da ya taɓa yashe shi. Wanda suka yi su ba ma 'yan Kano ba ne. Bayan ba 'yan Kano, wasu ma ba musulmai ba ne. Yashewa ba wanda ya taɓa. Bayan yawan mu a Kanan nan mu miliyan 20 ne da wani abu. Mun girmi wani ya ci da mu kamar kajin gidan gona. Su samu a yashe shi ma. Misali zan ɗauko maka ɗaya, shine ka ɗauki duk inda garuruwan dam yake na bakin titi. In ɗauko maka misali da Kura, Ciromawa, abin da ya tafi bel ɗinsa harbin Kore ya tafi wajen Kumurya. In ka je za ka ga samarin garin sun san me suke, suna da sana'a, wani kankana zai, wani shinkafa, wani alkama, suna cikin arziki. Shi saurayi da saurayi da ruwan sama a kowace al'umma a duniya ɗabi'arsu ɗaya. In baka nema masa abin da zai ba, zai Nema da kansa.
shi zai nema wa kansa.
Duk inda dam yake a ƙasar Kano za ka ga mutanen garin, hatta rafin ɗin nan, ka tambayi alƙalai da suke wajajen, za ka ga akwai kaso 90, kaso 10 ne ake yin manya-manyan laifi.
Laifuka.
Babu wannan laifukan daga sauran 90.
Amma ka zo ƙasar Kano, bataliya ta soja ya sun yara suka fito da azumi sun kai yawan bataliya ta soja za su fito kwacen waya. An rabu da garin nan, ya zama ƙwayar da ake a garin nan ake sha, ba a shanta a garin da ake yota. Sannan masu mulki ba ruwansu da maganar samarin nan, ba ruwansu da magana a azarta gari. Ta gadar sama ma suke yi da ta sayan babura da kuma yi wa ba wa yara kuɗi su bi su in sun fito yaƙin neman zaɓe. Sai gari ya koma kamar garin mahaukata. In sake ɗauko maka misali, in ka tafi harkar ilimi da ake ta magana ƙarya da ilimi, wani ya ce waye ya kai mutane ƙasar waje, ya kai mutum 100 a cikin 'yan primary school kaɗai da muke da su a Kano, su miliyan 6 ne da kusan 700,000. Mu a ciki hadda ni watakil da kai, mun yi dabara, a zatonmu dabara ce, mun ɗauke 'ya'yan mun kai su private school wanda tarkacen teku suka zauna suka yi a dokuna, akwai ta 10,000, 25, har da ta naira miliyan 1. Mun rabu da mutum miliyan 6 da wani abu a ƙasa. Ni a ƙasar da na fito, a wani gari da ake ce masa Ɗan Tamashi, an haska da a bidiyo an gani, yaro guda 426 ne a aji a zaune, rijista tara ce. Malamin a waje ke tsayawa, ajin kamar sto primary school. Sai malamin ya toshe kunnensa kamar zai kira sallah, sai ce, "Ku nawa ne?" Sai ce, "Ai mu 400 ne da 26." Mu mun yi dabara, mun ɗaɗɗauki ayyanmu mun sai su private school ta farashi daidai da yadda za mu iya. Mun rabu da mutum miliyan 6 a ƙasa. To albishir nake ba wa kanmu, burinmu ‘ya'yanmu su zama, su girma, su zama permanent secretary, su zama kwamishinoni, su zama professor da daktoci.
Su zama al'umma ta gari.
Ko na asibiti ko daktan karatun boko. A zatonmu kenan. To ka ƙirga bayan shekara 15 mun rabu da mutum miliyan 6 a ƙasa, wai muna da dabara. Bayan shekara 15 in kana dare za ka ga wannan yaran miliyan 6 su za su kashe wannan 'ya'yanmu da muka kai su private school muka biya kuɗi. Saboda duk ga makarantun nan masu gwamnati ƙarya suke yi, domin bayar da za ka yi baka ba wa samu malami ingantacce ka ɗura masa karatu ba, sai dai ka rabu da jahilin malami yana koya jahilai, ka ce za ka gyara ilimi. Ilimi ba sai ka yi bene ka rubuta sunanka a cikin kowane gini ba. A ƙasashen da suka ci gaba na Afirka, ba ma garin jajaye ba, a wurare masu dutse mai kaifi wanda ya rumfa da bishiyoyi masu sanyi, a gindin su suke kokkoya, a cikin bishiyoyin suke kokkoyawa yaran su karatu mai inganci da na sana'a, su miƙe tsaye, ƙasar su ta zauna lafiya. To mu kullum abin da ake hange 'yan siyasa da abin riya. A cikin mutum miliyan 6 suna firamare, ba kula su ba, ba mu zo kan secondary school ba. Ka tsintsinci waɗanda suka sami first class, ka tsuntsunto su, su 1,001 ko ma nawa ne, ka kai su su koyo jirgin sama, ka kai su su koyo jirgin ƙasa. Bayan jirgin ƙasa ƙwaya biyu ne a ƙasa, ka kai mutum 100 su koyo, ka kai su Cana su koyo yare. Subhanallah. Wanda kuma in ka ɗauki kuɗin ba a kai su can ba. Ina ba da misali ne da Ina ba na mai haƙa rijiya.
Wannan ba ci gaba ba ne
Babu wani dalili da yasa baka gyara ƙasa ba, ka tafi baka yi gini ba, ka tashi baka gina nan, baka shirya yadda za ka kai rufe, ya zama kamar ma baka da hankali. Yanzu to bari in sake ɗauka maka misali da za ka san wani abu na ganganci da muke yi a jihar Kano. Titi kaɗai za ka ɗauko, ka ɗauko titin da ya tashi daga ƙofar gidan gwamna zuwa ƙofar Nasarawa, kilomita 2. Lokacin Malam Shekarau aka zo aka ce bari a mai da titin nan lane uku, nan lane uku. Aka kirawa Julius Berger, Turawa daga ƙasar waje, suka farke titin nan suka yi. Malam Shekarau ya tafi, kuɗi masu nauyi sun kai biliyan 2.
Ta wancan lokaci.
Ta wancan lokaci. Yana tafiya, Rabiu Kwankwaso ya zo, sai matso kaɗan, sai ya gada ta biliyan 11, gadarsa a wurin a titin nan kilomita 2. Sai Rabiu Kwankwaso ya tafi, sai Ganduje ya zo, sai fara sawa hanyar a warwaro da sarƙa, sai na Miliyoyin kuɗi. Sai ga ba zai yi ba, sai sake matsowa kaɗan jikin dangi, sai aka haƙa rami, shi ma aka ce naira biliyan 9 da miliyan 500. Daga baya aka ce an sake ƙara kuɗi, an masu bare shi titi dai ya tashi a biliyan 60, 16, 2 kilometers. Ga dama mu suna zaune, ga firamare school ɗin ba a saka wancan kuɗin ba. A titi kilomita 2 aka kashe wannan kuɗin. To abin haushin, in ka koma za ka ga wasu wa ake gayyatowa suna aikin Chinese. Ba a sai rodi a hannunmu ba, ba a sai siminti a hannunmu ba. Kai tsintsiyar shara daga garin suke zuwa da ita, sai su zo da 'yar tanta da direba bature. Abin da ya sa ma ba sa shiga su ja wannan manyan motoci ɗauko siminti, ɗauko yashi, siminti ko da ma haka za a kawo shi ba ma da an sai siminti ma a hannun mutanenmu, to yawan simintin nan zai zama takardar simintin ma za ta tafi har ƙauyukanmu. Me za ta tafi ta yi shine za a sai takardar simintin, mai tsire zai yi, mai guguru zai amfani takarda, mai naman miya zai amfani takardar siminti. Abin sai ya tafi har ƙauye. Mai ɗaura magani na gargajiya zai sai takardar siminti. Haka arziki zai isa duka ƙananan hukumomi inda aka yi aikin biliyan 11. In nan aikin za a sai siminti, kai ka san harkar economy ɗin za ta tafi har ƙauye.
Tattalin arziki zai juya.
To ba 'yan kwangilar mu ba ne suka yi, ba ma sa jin Hausa. Su masu gwamnati suna dabara, saboda ba za ka gamu da 'yan China a wajen mai shayi ba su ba da labarin mun ba gwamna kaza ɗaurin naira kaza mun yi da shi. Ba za ka gamu da su wajen gidan cin tuwo ko wajen mai awara ko wajen shan koko ko wajen cin kosai ba. Saboda haka sai dai su yi magana da su da su sun san inda suke mahaɗa. 'Yan kwangilan mu kuma da ka ba su aikin, ka koya musu, ka sa musu tsaro, ka ce ga yadda ake so za su yi, mutane za su zama 'yan dako, arziki economy zai zagaya ko'ina. To su tunaninsu sai su zo da ɗan cana, sai ya zumbuɗa wa gada kuɗi, sai ka rantse da Allah lokacin gaman biyar za a siya a cinikinta a ba gwamna kuɗi akan gada. Ko ba gani ba da suke, sai gwamna ya ci dankali, ya sha shaye mutane, ya yi tunani irin nasa na yin gadar sama. Primary school tana can a Jagwalgwali, dama mu ko ɗaya ba su yashe ba, kuma ƙarya suke suka ce suna so su yi harkar noma. Babu mutumin da zai ce je dam ɗin Minjibir ya mutu, da can ake alkama.
Amma
Da Sani Bello ne shi 1975, sai wani aka yi channel ya haka ya kalli gabas. Na taɓa zuwa na same shi, na ce an yi channel channel yana nan raye. Sai ce ai in Allah ya so masu hankali suka karɓi mulki, wannan channel ɗin har ɗan ladin Gumel sai wani ya ja ya ja, sai a ta yi. In ka je can Thomas za ka ga ya kalli gabas, an fito da channel har Amaryawa ɗan kwashi. In masu hankali suka zo sai su yi ta ja. Babu ƙasar da za ka tara mutane ba abincin da za ka bar su, abin da za in dai ba abincin da za su yi ba su da wanda za su yi. To crime, harkar ta'addanci, siyanta muka yi, muka karɓi receipt muka biya saboda lalatattun shugabanni da mutane suke
To ciyaman, amma idan mun kalli waɗannan abubuwa da ka lissafa a matsayin matsaloli, ba wasu ɓangarori da za a iya kallo daga mulkin da ake iya tafiyarwa daga matakin tarayya zuwa jiha da za a ce wannan kuma san barka?
To duk dai sai dai ka ce ma da latir, saboda inda aka doshi mutane, abinda za ka ɗora mutane akai akan abu biyu, sai wuta ta wuta za ka ci abu uku da in ɗaya samu aka danƙi abu ɗaya, kamar harkar ilimi, sai ka kai ta ƙas. In wani ya zo sai ya danƙi ɗaya, kamar harkar gona, sai kai ta ƙas. In wani ya zo sai ya ɗauki harkar lafiya ya tsaya a kanta, sai ya ɗauke ta ƙas. To ba goma mutum yake ɗaukowa kuma ba ɗaya bata gyaru ba. Kana kallon yadda ake mulkin na badan-badan. Mutum ne zai zo gwamna, idan ka gaya masa mene zai yi a Kano bai sani ba, sai da safe in ya sha shayi ya yi tunani. Yanzu duk masu mulkin nan da sun ce za su yi gada sama, wane ne zai kula su? Mu da muke da dam
Kenan kwakwalwar tasu fanko suke zuwa kan mulki?
To ai da sun zo da sun nuna mutane ko a buga a ce abu kaza. Shi isa a ADC in za ka tsaya takara sai ka zo da blueprint, ina za ka dosa. Ba irin ai hayaniya a zagi kowa a rediyo. In ka buɗe rediyon garin nan sai ka ji kamar yaƙi ake.
Wannan ya zagi wannan, an yi kaza, waye. To kai ta kare mana ma sarki biyu a Kano saboda sakwarkwacewar Kano da ake zaton sarauta ƙarfa. Gwamnatin tarayya ta yi nata sarkin, sannan gwamnatin jiha ta yi nata. Ya billahi, me amfani wannan siyasar tamu?
Duk da ka ce kuna da yaƙinin kun ɗauko turba ta ganin kun sauya salon mulkin da ake yi, amma a matakin jihar Kano, tun da ka yi tsokaci kanta, ana yawan yin magana kan waɗannan matsaloli da jihar Kano ta tsinci kanta a ciki, kuma ana ɗora alhakin hakan ga wasu daga cikin jagororin siyasa. A naka ra'ayin, su wane ne ababen nunawa da yatsa cewar su ne sila na wannan hali da muka tsinci kanmu?
Wato tun farko ita Kano da ta isa mutum miliyan 20 da wani abu, ai duk wanda kake da shi ya kamata kai irinsa 12. Ina son taro ne kafin in sauke maka laifin.
To.
A Kano fa, akan mutum uku da baki ɗaya a kansu muke ta kaiwa da kawowa: Malam Ibrahim Shekarau, Rabiu Kwankwaso, Abdullahi Ganduje. Duk waɗannan shekarunsu sun tafi. Abin ma da suke jira shine jira suke yi kawai lokaci ya yi, amma har yanzu ba wanda ya naba a cikinsu. Su ake ta gaba a kansu, aka yi gaba, aka bata da yan uwa, aka bata a ƙauyuka, aka bata da waɗanda idan ka rasu su za su yi jana'iza, mahaifinka ya rasu ko ba kan lafiya su za su kun yi bata da su, saboda mutanen suke binni a waje, su kuma har yanzu ba su koshi da cin kayan mutane ba. Kullum aka zo a rabo, rabon kura ma suke yi. Ga su nan, rabon kura nan shine kura da take rabo, in ka bata wata raba sai ta ce wannan na kura ne, wannan na burungu ne, wannan na yayan kura ne, wannan kuma aiwa wasu ta fi kowa ƙarfi.
In an zuwa wasan ma ita za ta fi kwashe.
Dukkaninsu babu wanda ban zauna da shi shekaru da yawa ba, ba wanda ban zauna da shi ni da shi yana mulki ba. Na san halinsu, na san ɗabi'arsu, na san yadda suke tafi da mulkinsu, mafi akasari saboda riya dan a burge. Ba wanda zaka burge a gwamna yanzu. Ko yanzu Audu Bako yana lahira, Allah ya fi masa.
Amin.
Da ya zo gwamna, ai mutane ƙwararru ya je ɗauka, bai ma san su ba. Da ya zo garin nan yana gwamna, abokinsa da ya sani a garin nan mutum ɗaya, Baba Yaro, direba ne, suka gamu da Kaduna. Amma da ya zo ya ce an masa administrator, gidansa ya fara zuwa, ya nuna mata takarda, ya to baro kwamishinan 'yan sanda, mahaifinsa a Kaduna ya haife shi, mutanen Rogo ne, a wata unguwa Rogo a ƙasar Sokoto. Ya zo ya samu Baba Yaro ya ce ga takarda an man administrator a Kano, an yi wa Kano jihar 1967. Ya same shi ya ce kai kai kai, wannan aiki mai girma ne. Ya ce amma bari mu baka dabara, akwai mutane da yawa da suke da ilimi da zil na yadda za a yi a gyara Kano. Ya ce waye? Ya ce bari fara kai ka gidan makocina. Sai kashi gidan mai tabasi. Ya ce ka gan shi nan, tsoho kura ce, an yi minista shekara 7, yanzu kuma ana gida ba a komai. Suka shiga, ya ce to ni kaga, ya ce ni na je lahira na dawo. Ya ce menene? Ya ce domin na yi mulki na dawo ba da mulki, duk inda kurakurai suke na gani. Ce ka yi kaza, ka yi kaza, ka je Kano ta rabu gida, sarakuna ma uku ne a Kano zuwa huɗu: Dutse, a ba Dutse, Hadeja, Gumel, Kazaure, sai Kano. Ya ce tafi wajen wannan sarakuna, idan ka je suna da ƙwararru, suna ƙwararru akan komai, sai ne su baka, sai ka haɗa cabinet, sai a yi tunani, sai a rubuta me za a yi a Kano, me matsalar mu, sai ka doshe ta, haka zai fi ma sauƙi. Wannan shawara ya ɗauka. Dalilin da ya sa baban matar Ganduje, Goggo, Alhaji Muhammadu Gauyama, yana hakimi a Malam Madori, ajinsu ɗaya da Tafawa Ɓalewa, ya ɗau sarkin Haɗeja ya ba da shi, ya ba da ajiyar hakimin, ya taho ya zo ya yi kwamishinan kuɗi na farko, aka magajin garin Kazaure. Hakan aka sake ɗauko Gumel, haka aka ɗauko mutane, aka ɗauki su Inuwa Dutse, ƙwararru wasu akan noma, suna kuma noman, manoman ne na gaske.
Wannan shine sirrin samun nasarar su masu mulki da suka gabata.
Sirrin mulki.
To su waɗanda duk ka faɗa ɗin nan a yanzu da ake ganin su ne matsalar Kano ɗin, cikin su babu wanda ya ɗauko hanya ta kwatanta ire-iren waɗancan dabaru domin fitar da Kano daga halin da take ciki?
Babu, dan kowa ya zo sai shi kira fadawa masu yadda yan anshin shata. Ka san yan anshin shata? Daga duk abin da Shata ya faɗa sai su ce haka nan ne, Mamman ƙanin Idi yayan Yalwa. Sai ɗauko yan kore da malaman ƙarya yan duniya.
Su suka sa a mulki, sai dai ka ba su kuɗi ko ka ba su kujerar maka. Shi kenan, ko ka ba su mulki, ko shi kenan ya buga waya suna magana da gwamna, ba dan nufin Kano ba. Shi isa duk babu wanda ya wuce zagi, ba wanda ya wuce madalla tir a cikin waɗanda suka riƙe mukaman nan.
Amma Bahaushe ya ce da baƙin ƙirin gwara baki-baki. Cikin su waye mai dama-dama wajen yin abubuwan da suka taimaki jihar Kano?
Kowa akwai iya abin da ya yi, amma bai kai ka gode ba, sai dai ka ce madalla tir. In ka ɗauko Malam Shekarau, akwai iya abin da ya da wanda suke ganin sadan wannan abin, Alasan barka. Akwai abin da shi Rabiu Kwankwaso ya idan wannan abin, Alasan barka. Haka shi ma kansa Dr. Abdullahi Umar Ganduje akwai abin da ya mutane. To in ka haɗa, ai ana son a samu mai mulki, a samu mafi akasari su ce madalla. Waye ya taɓa fitowa ya zagi Audu Ba? Ba ma ɗan Kano ba, mutumin Sokoto ne, tsohon ɗan sanda ne. To ɗan sanda ne ya fi kowa laifi. Ka ji wani na zagin sa da waɗanda suka yayi da shi har yanzu? To amma ga waɗannan 'yan ƴaƴanmu ne, iyayenmu ne, yayyenmu ne, 'yan garinmu ne, suka riƙi mulki, suka yi kantafi da shi, suka wofantar da darajar mutane.
Akwai yiwuwar a farfaɗo da darajar jihar Kano?
Babu abin da ba shi da ƙarshe, kuma babu abin da ba zai gyaru ba. Allah shi yake yi. Kamar yadda kullum ina faɗa tarihin Kano, Allah daga babu yake akwai, shine sunna Allah a Kano. Da ni aka yi 1979, duk duniya ba wanda Malam Aminu Kano yake so kamar Salihu Iliyasu. Dan in ya sa shi a ido, wani lokacin ba ma ya son su rabu da hira saboda soyayyarsa da yake. Salihu Iliyasu mutumin dan bakin kasuwa ne, ya yi digiri na farko na akan zane-zane, dan boko daga bakin kasuwa, matattaran mutane da masu arziki na gari. In ka tsaye da shi zaɓe da safe ƙarfe 10, ya ci zaɓe saboda farin jinin da yake da shi, kuma an ɗauko shi daga area cincirin da mutane. Sai da ya rage zaɓe saura kwana 2, saura mako 2, sati 2, kwana 14, sai hukumar zaɓe ta soke Salihu Iliyasu. Sunan hukumar zaɓen a da FEDECO. Bai biya haraji. Sai aka soke shi. Ana soke shi daga zaɓe, PRP ta rasa yadda za ta yi. Aka bazama. Rimi ya tsaya sanata a ƙauyensu, a zone ɗinsu Kano South daga Sumaila. Ya tsaya wannan sanata, sai aka ce ya dawo ya bar sanatan, ga rigima sabuwa, ba ɗan takarar gwamna.
Shi kaɗai zai cike gurbi.
Eh, ba ɗan takarar gwamna a PRP. Lokacin lokacin gwamna ɗinmu 23. Da Rimi ya zo.
Tsohuwar jihar Kano.
Eh, tsohuwar jihar Kano, muna haɗe da Jigawa. Rimi ya tsaya da kansa ya gaya min ni da shi. Ya ce lokacin gwamna 10 bai je ba. Amma ana zuba zaɓen ya ci gwamna. Kaga ai sunna Allah ce.
Kun fa yakunu.
Eh, daga babu yake akwai. Sai aka zo muka taho PRP rikici 1983, Malam Aminu Kano ya rasu. Sai Rimi ya sake tsayawa takara, yana so a sake zaɓarsa gwamna bayan ya gama shekara 4. Sabo ya fito ba kuɗi. Ɗan majalisa 138 ne ya bijire wa Malam Aminu ya koma wajen Rimi. 138, sai ƙwaya huɗu: Sabi Shehu, Baba Yaro, Mai Gari Birniwa da Haruna Inuwa. Kwanan nan ma Haruna Inuwa ni na kai shi asibiti ya rasu.
Allahu akbar.
Wannan huɗu, ɗan majalisa 134 suna tare da gwamnati. Rimi yana da camomi na local government na 23, yana da kansiloli na kowace mazaɓa, yana da Yana da advisor, yana da kwamishinoni, duk da kuma ƙarfin gwamnati.
Bayan su waɗannan 'yan majalisa.
Sabai fito, sai mutum hudun can ana zabga zaɓe, ya kada Rimi. Ba sunna Allah wace daga babu yake akwai.
Turƙa shi.
Ya kada mai gwamnati.
Aya ta sauka.
Aka tafi gwamnatin soja ta yi juyin mulki bayan wata 3. Can Janar Babangida ya zo, sai ce yana so ya yi new breed politician, bari ya yi sabuwar jam'iyya guda biyu, NRC da SDP. Sai aka ce to wannan siyasa a kori soja ce, kowa ya yi haƙuri, a zo a tafi a kafa gwamnati ta siyasa, Kowa masu ra'ayi daban-daban a zo a haɗu. Sai aka haɗu, sai aka ce abin da za a yi shine bari a kafa jam'iyya mai ƙarfi. Aka ebo daga tsohuwar abokan hamayya nan da ke ga abokan hamayya sun zama mutum uku, NPN da PRP ta rabu biyu da santsi da ta uku. Sai aka ce duk a zo a haɗa ya fi juna.
Asalin maja kenan.
Asalin maja. Sai aka yi ta, sai aka ce group na mutum 16, group 16. To abin da sai ya zama 16, ba na mantawa da Rimi da Sulaiman Lamido da John Nwobodo da Gabriel Aduku, Stephen Achima da Mamudu Waziri. Shi Mamudu Waziri ya tsorata da gwamnati ne, sai ya ce shi ya fita daga group ɗin can, sai ya zama G15. Wayancan kuma suna kurkuku, su Tibi, wannan mutumin da Alex Ekwueme da wannan.
Ko su ne waɗanda Akili Sani Indabawa yake bamu tarihi?
su Daga ƙarshe sai aka zo aka ce sai wasu suka daɗu bayan an fito daga kurkuku. Bayan an zo sai suka zama G34, group na mutum 34. Wannan mutumin da ya rasu bara shi nake tuna daga Benue, Mr. Paul Onungu.
Paul Onungu.
Na je duba shi, aka ce an ajiye, ya rasu, an ajiye gawarsa ma a Jos. Dan ni ina zuwa har gidansa. To aka haɗu da 'yan kishin ƙasa, aka haɗu gabaki ɗaya, aka ce a gidan Suleimanu Kumu aka fara, aka yi G34, sai da ta shekara kusan 16 suna mulki. A cikin yin mulkin nan akwai Rabiu, wani mutum da ya ɗan PRP ne shi ma, Hamisu Kafin Agur. Alhaji Hamisu shi ya zo da Rabiu Kwankwaso.
Hamisu Musa kenan.
Eh, Hamisu shi ya zo da Rabiu Kwankwaso daga ƙauyensu, ya kawo shi binni, ya kawo su Musa Gwadabe.
Sanata Hamisu
Su Musa Gwadabe lokacin Atiku yana da ƙarfi, ya ci, yana da ƙarfi ne na arziki da na siyasa, saboda daga hannun Shehu Yar Ado ya fito. Shi ya taimaka ma ya bada motoci ko ƙwaya shida ne na taimaka Rabi'u a yi kamfen. To haka aka zo aka yi, ana zuwa kafin Rabi'u ne G34 muka zo muka haɗu za mu yi, aka yi rigima, aka rasa yadda za a yi, aka tsaye da Magaji Abdullahi, aka yi wata murɗiya, aka soke, sai Kabiru ga kafin Magaji, amin, sorry. Rabi kafin Magaji an yi NRC. NRC nan da muka zo muka harhaɗu su ma da muka yi wata rigima ta rana ɗaya, washe gari Kabiru ga aka zaɓa ba daga ko ina ba, ya zo ya wata 10.
Shi ma aya ta sauka a kansa.
Aya ta sauka daga babu Allah yake. Ba shi ya kamata ya ci zaɓe ba, amma a dare guda ɗaya aka sanar cewa an ƙi a yi sulhu.
Shi ne a dare ɗaya Allah kan yi bature.
To haka aka yi na Rabi'u Kwankwaso, aka zo aka yi primary election lokacin babu ofishin jam'iyya masu gidan Rimi da mu aka yi, aka je primary election, kowa ya rubuto abin da ya ga dama. Shi Rabi'u Kwankwaso wasu suka rubuto masa, shi Ganduje shi ma aka samu dai aka samu saɓani. Daga baya aka ce a zo a yi sulhu, duk wanda yake da ƙuri'a 80,000 a mai da ita 40. To da haka aka ce a bawa Rabi'u Kwankwaso shi ya ci, saboda rigin ɗin da wani ya masa a Gabasawa. Aka haƙura, aka ce to kai ka je ku shirya ku daidaita ya ko kai deputy kai gwamna. Aka tafi aka zo aka yi gwamnati kusan shekara 16. Rabi'u Kwankwaso yana cikin yin gwamnatin shi ma ya samu matsala. Shekarau, Malam Shekarau yana permanent sakatare, ya cire shi, ya mai masa transfer, ya koma CAS. Daga CAS ya aka dai magagin shari'a ya zo. Ƙaramar hukuma 44 muke da ita, huɗu daga ciki ita ce wadda Shekarau jam'iyyarsa take mulki: Makoɗa, Ungogo, Rogo, sai ta kai. Amma 40 ta Rabi'u ce, kuma yana da kwamishina, kansiloli, camomi na Da jam'iyyar Shekarau ta zo da ni aka yi local government 17, Shekarau bai je ba, kuma local government huɗu ce take da
majalisa. mulki a jam'iyyarsa.
da Mulkin jam'iyyarsa. Amma da Allah ya saka sunnarsa, bai kori Rabi'u ba.
Su waɗannan misalai kake haskawa cewar ba abin da Allah bai iya ba wajen kawo canji da Ta ɓangaren abin da ya shafi to gwagwarmayar nan da kuke yi, kuna da irin wannan yaƙini cewa a ƙasa ma irin wannan canji zai iya faruwa.
Allah daga kenan a Kano. An yi da mu.
Amma kuma mutanen baya ba irin na yanzu ba ne. Kuma ana ganin yadda aka cusa wa mutanen yanzu talauci da yunwa, ba su da juriya irin ta tsayawa tsayin daka don tabbatar da canji kamar yadda mutanen baya suka yi. Ta ina kake tsammanin za ku iya tunkarar al'umma kuma ku ci nasarar jan ra'ayinsu su zo su ɗabbaka wannan canjin da ake fata?
Canji zai yiwu da ƙarfin Allah. Na farko, mu jiyau ne ko mun san sunnarsa. Ya yi a lokacin Jonathan. Da biyar da Jonathan ya faɗi, Buhari ya zo ya ci zaɓe. Wannan abun mafi sauƙi ne ma. Saboda ita ADC a ward take da local government. In ka zo jiha sai 'yan gayu, 'yan riga da starch. Amma ni gani babu ranar tun da aka fara collation ɗin nan, ranar da mutum 100, 150 ba su zo wajena ba, wanda nake ba naira 1. Yau ɗin nan, a yau daga Wudil nake, an ba da donation ƙaramar hukuma 24, aka ba mu sadakar ofis. Kamar PRP daga tana tafiya. Shi yasa nake da yaƙinin Allah zai mana. Sannan talakawa sun taɓa sun ji. Kowa ya taɓa. Bel mutum uku ne suke shiga ADC. 'Yan kishin ƙasa. Sannan kuma sai shi kansa ita gwamnatin suna koro mana mutane saboda azabtar da mutane da ake yi da sunan mutane sun koma kaji, cewa dawa ta koma naira 150, masara ta koma naira 200. A maimakon mu da muke ci da su yamma da safiya, sai aka ce to an siyo abincin, mu daina noman nan, za a ba mu abinci kamar kaji. Wannan ta sa mutane, saboda in ma ba su gaya ma haka ba, sun mai da taki 60,000, buhun masara 20,000.
Yadda noman zai fi ƙarfinka.
Taki 60,000, buhun masara 20,000 wadda ka noma. In kana son ka sai taki buhu ɗaya, sai ka kawo buhun masara uku. Amma in kana son ka sai sabulun wanka, sai ka sai da masara 250, naira 700 ne, 500. Sai ka sai da kwanon masara biyu, za ka iya sayan sabulun wanka da ake yinsa a Eko, da shi bai tashi ba, ba sauko da shi ba. To duk da wannan sauko da masara, sauko da waye, a cire subsidy nan mana ya shafi kowa. Kuma ana bashi fiye da kuɗin da ake, ana siyo bashi fiye da kuɗin da ake na subsidy ɗin can. Sannan an ce an sako maka da masara, kai kaza ne? An sako da shinkafa, ba kai kake ci da su ba da yanzu sun je sun siyo a ƙasashe saboda zaɓe za su raba mutane. To su sako da lemon kwalba, su sako da maganin yara, su sako da magi, su sako da mai da ake yi a garin su na shafawa, su sako da duk abubuwan da kamfani ne yake in ka je zaka tarar sun tashi naka ne aka siyo, za a yi maka dodorudo, sai ka rabu da naka. Daga baya bayan ka zaɓe sun koma, sai kuma ka tsinci abinci a bola ka ci, dan za su daina shigo maka da abinci.
To amma duk da haka fa gashi talakawa da yawa suna mararin jam'iyyar, har da jagorori suna ta shiga cikin APC.
Duk wanda ya shiga ba dan kishin ƙasa ba. Kowaye a APC ka kalle shi za ka gan shi bulbul, dan cin kayan mutane ne. Wannan kuma ai mahaukaciya mata ce ga Allah nan ga duniya. Wannan abun mun shige shi, za mu yi faɗan ƙarshe. Mu kullum ina faɗa a harkar nan ta siyasa, na yi Badar, na yi Uhudu, ba zan yadda kuma mutu a Biyafara ba. Shine dalilin muka fito faɗan ƙarshe. Allah in ka ban mu da rai mun ga wannan, mun gode ma Allah. In mun mutu mun san 'yan baya za ku ɗauka, amma Allah kai ne shaida, za mu ɗau wannan layin sai mun ga an fitar daga ƙasar nan daga cikin bala'in nan guda biyu: na wofantar da jihar Arewa akan noma, na wofantar da jihar Arewa akan an ƙirƙiran mana faɗa da 'yan uwan muna sai da 'yan uwanmu kamar kaji da dabbobi haka kawai. Ga mutanen ba wanda zai iya zuwa ya kamo su, amma sun san masu ci musu kuɗi in ba su shiga jam'iyyarsu ba, sai a tura musu hukumar tattaro kuɗi, sai a bi ka har gida a kamo. Amma ga su Bello Turji da tarkacensa sun tsaya a jeji suna zaune suna rayuwarsu, kai ta ƙare bidiyo suke yi su zazzagi kowa.
Ta ai ana ganin matsalar tsaro kuma ga dajjiyar matsala ce, gwamnatoci bayan gwamnatoci, ba za a iya yi wa gwamnatin uzuri ba wataƙil sai gyaran masai sai an shiga daga ciki an ce ciyama.
Gwamnati na abin da ya kawo ta kore wannan abu ita gaba ki da APC korar Matsalar tsaro.
matsalar tsaro.
To da ta zo sai ta ninka har da wasu sababbi ma Lakurawa sun fito. To an taɓa mutane, dabbobin ina ne? Ka zo Kano ka kani ya zata yi cikakwari daga gefe saboda an kori mutane daga garuruwansu. Kuma mu nan kamar Madina ce, karɓar bako ne aikin.
Ko ina ka tashi za ka ga danjar Kano da almajirai da bara, kowa za su gaya ma cewa dan gudun hijira ne su, saboda makota da muka yi da Katsina. Katsinan nan sai ka tausaya musu. Mai makota da Sokoto da Zamfara, dukkanin su ka je unguwanninmu za ka tarar da su kamar jamfa a Jos. A haka za mu zauna, mutane na samun kuɗi, suna ta kashe kuɗin ƙasa a aikin banza, suna sayan jirgin sama, suna jin daɗi. Mu rabu da mutanen mu, ba su gidansu da suka gada wajen iyayensu, an kore su.
Amma talaka har yanzu akwai alamun bai gane annabi ya fako ba.
A'a, yau da gobe ai kariya Allah ce, komai gudun ka ta kamo ka. Yadda talakan ƙasar nan ko dabba ne shi, wallahi ya gane, domin sai ka tafi mun fita mun ga yadda mutane suke mana tururuwa. Babu wani dalili, ba wani dalili da za a sa a ce mutum a kori mutum daga garinsa, a saka mutum ɗan adam a arewa a yanka shi, a yanka soja, a kashe ɗan sanda, a kashe talaka. Talaka daman kaza ne shi. To wanda ya fara kuka ma fa da suka fara kai masa hari, Aliko Dangote ne, cikakken mai arziki ne, shi ya fara wayo Allah za su kashe ni. To kai talaka da baka kai darajar tsuntsu, baka kai darajar kanari ba, me ga mai kuɗi can ya ce wayo za a kashe shi, kai kuma da ka wuce yayi, in baka fito ka maka mutanen nan ƙuri'a miliyan 20 ba, zaman me kake a duniya? Da ka mutu a kwararo da ka mutu a kan gwado, sunan su mutuwa. Mutanen arewa su ji, da mutuwar kwararo da mutuwa a kan gado sunan su mutuwa, tunda ƙarshe dai zarar rai za a yi. To sai mutum ya ɗau ɗaya wanda dukkanin su sai duk mutuwar nan sai ta faru.
Dabara ta rage ga mai shiga rijiya kenan.
Dabara ta rage da mai shiga rijiya. Mu dai hakkinmu ne mu faɗa muku, ko ku karɓa ko ku yi dariya, amma dariyar ku za ta zama kuka gaba da nadaman mai ƙin gaskiya. Amma ƙasar nan tana dab da faɗuwa in samari da mata da suke zaɓe ba su zo mun ƙwaci ƙasar nan a hannun waɗannan mutanen da ba su da kai ba su da kan gado akan harkar tafikar da mulkin arewa.
Alhaji Musa Sha'ibu Ungogo, game da abin da ya shafi gwamnatin APC ɗin nan, a mintin ƙarshe, menene muhimmin saƙonka gare ta a gabar da ake zargin cewar ita ce mai kitsa rigingimu a jam'iyyun hamayya irin nan?
Ai ba wani abu ne ɓoyayye. Abin da ya faru a PDP ya ishe ka misali. Minista ne guda daga wata jam'iyya yana riƙe da mukami kuma yana kula da wata jam'iyya. Minista ne guda yake fitowa ya fahari ya ci ga mutanensa. Sai da ya gama da ƙarfin, saboda su wannan masu gwamnatin su a zaton su wai masu wayo ne su. Sun ma manta Allah ba shi da wayo, sun shirya yadda za su yi wa Allah. Wallahi ko ba gauda zuwansa Kano sai da Barbushe ba da labari ya ce wani mutum zai zo daga ƙasar Gaya zai kau da daular nan. Makashin komai yana jikinsa. In ka fara daga Annabi Musa, Annabi Musa matar Fir'auna ce ta sa masa Musa kyauta daga ruwa. Shekarar 34 a gida, shi kawar da wannan daular. Ka sako ƙasa, Shehu Usman Dan Fodiyo. Bawa Jangwarzo, Shehu Usman Dan Fodiyo shi ke koya 'ya'yan su Bawa Jangwarzo karatu. 'Ya'yan shi su Yimfa, 'ya'yan Bawa, huruful hijaiya, alifun, ba'un, ta'un. Ya daɗe a gidan. Shi kawar da wannan daular yau shekara 230 da kusan biyar. Ka sake sakkowa ka zo ƙas gwamnatin Shagari, duk waɗanda suka kau da ita ta ruguje dama suna jikinta, a jikinta ma aka raya su, su suka kau da wannan gwamnati. Wannan ADC, Amaechi, Peter Obi, Atiku, Nasiru El Rufa'i, Malami, Tambuwal, to wannan dinga lissafa masa su Baba Cir, sai na lissafa su Hajiya Naja'atu, duk su ne suka haɗu suka yi gwamnatin nan. Wannan yau suna ADC, ai makashin komai na jikinsa. Misali na ƙarshe shine abin da nake gaya maka, wa'annan mutanen sun zama born again, kamar yadda wancan abin ya faru. Da sun je an yi kwamaca laccar da su, ko addinin nan da muke ciki, waɗanda suka kashi da ba musulmi, amma kaga ƙarfinsa yanzu. Allah kai ne shaida, wannan shirin da Allah ya wa Najeriya ya dawo da wa'ancan suka dawo suka haɗe suka ce sun tuba. Allah ka karɓi tuban nan, mun san ka Duk mutumin da shigo ADC ya na gaya ma ɗan kishin ƙasa.
A sun tuba? Amma ba su fito sun gaya wa 'yan Najeriya cewar mun tuba game da laifukan da muka yi muku a baya saboda da mu aka haɗa kai aka yi kaza da kaza?
Ba abin da ba su faɗa ba, san sun faɗa a kansa. Dukkaninsu ina tare da su, babu wanda ba ma mitin da su, ba wanda ba mai ba. Sai da ne musu wannan tambayar suka ce ni kuma na koma tarihi baya rufe komai. Sai ne karatun baya, Tunda kan Annabi Musa na fara lissafa. A gidan Fir'auna shekara, matarsa ce mata sa masa suna da yarensu na Hebrew, kyauta daga ruwa. To kamata ya ai a tunaninmu na ɗan adam, kamata ya ce shekara 34 ya kamata yi shine deputy Fir'auna. To abin da ya faru kenan da Shehu Usman Dan Fodio, abin da ya faru da gwamnatin su Buhari da Shagari.
Yanzu ciyaman, kana haskawa al'ummar Najeriya su yarda su samu nutsuwa a zuciyarsu cewar waɗannan jigajigai da ka lissafa ba 'yan taron buƙata bane, kamar yadda ake zargi cewar buƙata ce ta zo ta haɗa guri guda saboda fushin ba a yi tafiya da su a gwamnati.
Me za ka ba su? Ba abin da za ka ba su. Duk abin da suke yanzu matasa suka tasa a gaba shine dalilin da yasa mun yadda, mun yi yaƙini cewa sun yadda za a yi tafiyar nan, a yi za a farke Falmara a gyara adanta. A tabbatar ƙabilanci ya gudu, yunwa da bala'i da masifa da jihar Arewa ba zama lafiya, noma ya ƙare, za a kau da shi. Da masifar da a siyo kayan abinci a makota saboda zaɓe, za a ba wa 'yan Arewa kaji su karɓa. In ka je ka tarar da su ana shugaban ƙasa da wannan, ana siyan jirgin sama falla falla, ana karɓo bashi na rashin hankali. Allah, mun kawo ƙara gare ka, ga mu kuma mun ba da ranmu, mun ba da duk abin da kai mana domin mu ceto al'ummar nan ta Najeriya. Allah, kai ne shaida, mun gode. Allah, muna gode ma.
Allah ya tabbatar da alkhairi, ya kawo mana mafita game da waɗannan matsaloli da suka dabaibaye mu. Masu kallo da sauraro, kun ji yadda wannan shiri ya kasance tare da bakonmu Alhaji Musa Shu'aibu Ungogo, shine shugaban jam'iyyar ADC a jihar Kano, masu fafutuka ta samar da canji game da sha'anin mulki a tarayyar Najeriya. Mai girma ciyaman, mun gode ƙwarai da gaske, Allah ya mai da kai gida lafiya.
Na gode ƙwarai, na gode.
Ibrahim Ishaq dan uwa Rano nake mana sallama da fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.